Kotun soja a Najeriya za ta yi zama domin hukunta waɗanda ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Tinubu. Faransa ta fara wani sabon yunkuri na kyautata alaƙa da Afirka bayan matsaloli da aka fuskanta a baya. Mali ta ce ba za ta tattauna da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba bayan wasu sabbin hare-hare. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai fara wata ziyara a Afirka da nufin sabunta dangantakar ƙasar da nahiyar, bayan shekaru na tangarɗa da wasu tsoffin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka a baya. A Kenya dai, ƙasar da ke amfani da Turancin Ingilishi, shugaba Macron zai jagoranci wani taro tare da shugabannin Afirka da 'yan kasuwa domin tattauna batutuwa masu nasaba da bunƙasa tattalin arziki da zuba jari a ƙasa tsakanin ƙasashen. Ziyarar tasa za kuma ta kai ta wato za ta kai shi ƙasashen Masar da Habasha. Kuma fadar shugaban ƙasa a Faransa ta ce ziyarar na da daga cikin ƙoƙari na ƙarfafa sabon salon hulɗa tsakanin Faransa da Afirka. A 'yan shekarun nan dai ana yawan nuna damuwa game da adawa da Faransa a wasu ƙasashen Afirka, yayin da tasirin Rasha da China ke ƙaruwa a nahiyar. Dan gaba yau ne wata kotun soja a Najeriya za ta fara sauraron shari'ar yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu wanda aka daƙile a bara bayan rantsar da alƙalan kotun makonni biyun da suka gabata. Ana dai tuhumar jami'an soja kimanin su 36 da shirya kifar da gwamnatin na Tinubu, wato ta Tinubu, kuma idan da yunkurin wato nasu ya kai ga nasara, to da wani abu ne da zai iya kawo ƙarshen wato fiye da shekaru 25 na mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida dai sun ambato Kanal Muhammad Ma'aji a matsayin wanda ake zargi da jagorantar shirin. Amma kuma har ya zuwa wannan lokacin rundunar sojin Najeriya bata bayyana sunan wanda ake zargi da jagorantar juyin mulkin ba. Takardun kotun dai sun yi zargin Ma'aji da wasu da aikata laifi na ta'addanci a Najeriya. Na dai sa ran za a gudanar da shari'ar ne a asirce wani waje na soji da ke a birnin Abuja. To ana shan labaran duniyar kenan da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin mulkin soja a Mali ta ce ba za ta tattauna wato tattauna da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da take kira 'yan ta'adda ba, bayan haren da mayaƙan jihadi da masu neman ɓallewa suka kai wa gwamnatin mulkin sojin. Hare-haren da aka kai a ranakun 25 da kuma 26 ga watan jiya sun afkawa muhimman garuruwa tare da kashe minista na tsaro a Malin. Ministan harkokin wajen ƙasar Abdullahi Diop ya ce gwamnati ba ta da aniyar tattaunawa da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai. Yana mai cewa suna da alhakin rikicin da ƙasar ke fama da shi tsawon shekaru. Ya ce Mali ta sha fama da rikicin tsaro sama da shekaru 10, kuma waɗannan hare-haren sun tuno da rikicin da ya ɓarke a shekara ta 2012. Sabuwar ƙawance tsakanin ƙungiyar Azawad Liberation Front da kuma ƙungiyar JNIM wanda ke da alaƙa da Alƙa'ida ita ce dai ta kai sabbin hare-haren a Mali. Mayakan da ke da alaƙa da ƙungiyar da ke kiran kanta Daular Islama wato ta IS sun kashe akalla mutane 36 a yankin arewa maso gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A cewar jami'an tsaro da mazauna a yankin, hare-haren sun ɗauki kwanaki 2 ana kai su. Tun daga ranar Talata mayaƙan Allied Democratic Forces wato ADF sun kashe mutane 21 a ƙauyukan da ke kan iyaka da lardunan Ituri da kuma Kivu ta Arewa. Majiyoyi kuma wato sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa an kashe wasu mutum 15 a har-haren da aka kai a garin Biakato da ke a lardin Ituri. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu zan miƙa ku ga Abdulkarim.
Ta mun tuƙa yawa gaishe ka da ƙoƙari a labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je da Sharhunan jaridun Jamus kan muhimman abubuwan da suka wakana a nahiyar Afirka a wannan mako mai karewa. Muna tafi da shirin dandalin matasa da ma wasan kwaikwayon na mai faɗakarwa wato Ji Ka Ƙaru. To amma bari fara da dambaro siyasar tarayyar Najeriya. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da gyaran fuska da aka yi wa dokar zaɓe ta 2026 wadda ta haramta shigar da ƙararraki barkatai a kotuna da dama kan ƙorafi guda ɗaya da ya shafi zaɓen fitar da gwani. Matakin da majalisar ta ce zai toshe kafar da 'yan siyasa ke amfani da ita wajen haifar da rudani ta hanyar amfani da kotuna. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya haɗa mana wannan rahoto.
Majalisar Dattawan Najeriya ta yi gyaran fuska ne a kan sashi na 28 na dokar zaɓen ƙasar ta wannan shekara. Biyo bayan saɓanin da ake samu a kan shin wace kotu ce ke da hurumin sauraron ƙararrakin zaɓen fidda gwani. Lamarin da tuni ke tada jijiyar wuya da kama hanyar jefa dimokuraɗiyyar ƙasan cikin hali na ruɗani, inda 'yan siyasa kan runtuma kotuna daban-daban domin biyan buƙatunsu ba ma neman adalci ba. Wannan ya haifar da tsoron barin kotunan su jefa dimokuraɗiyyar cikin lalube na rashin tabbas. Honorable Maryam Kolo 'yar siyasa ce da ke takarar neman zama 'yar majalisar dokokin jihar Naija.
Gaskiya wannan sabon dokan da aka sa ya yi kyau sosai, na matuƙar murna a kai saboda zai rage irin barazanan da ake yi da ɓata nuna cewa kotu na da mahimmanci. Saboda wannan kotu ba za ta sani cewa ɗayan kotu ɗin ta zartar da hukunci ba, sai su je a sake zartar da wani hukunci. Kuma ka san ba yanda za a yi a ce wani kotu ta ba da hukunci da yake ɗaya da ɗayan bisa kan abin da za a ba kotun nan. An ƙayyada inda za ka iya kaje da inda maganan ka zai ƙare.
Halin da ake ciki na rigingimin fidda 'yan takara da ke faruwa musamman a jam'iyyar APC mai mulki, inda a jihohi fiye da 10 ake fuskantar takaddama akan matakin da gwamnoni suka ɗauka na naɗa waɗanda suke son su gaje su maimakon zaɓen fidda gwani da ya sanya wannan dokar da majalisar ta amince da ita ta zo a kan gaba. Sanata Godswill Akpabio shine shugaban majalisar dattawan Najeriya da ya jagoranci yadda suka amince da wannan gyaran fuska na dokar, ya bayyana fatansu.
Third reading taken and passed. So I thank all my colleagues.
Ya ce ina godiya ga dukkanin abokan aikina a majalisar nan kan wannan aiki da muka yi, musamman shugaban kwamitin majalisar dattawa na hukumar zaɓe. A yanzu mun amince da wannan, muna fatan shugaban Najeriya zai hanzarta sanya mashi hannu domin ya taimaka gyara zaɓuɓɓukan da za a yi a nan gaba.
All future elections in Nigeria are well carried out.
A bisa tanaji na doka da aka amince da ita a yanzu, ƙararrakin da suka shafi zaɓen fidda gwani na 'yan majalisun dokoki na tarayya da na jihohi da gwamnoni za a fara su ne a kotunan tarayya zuwa kotun ɗaukaka ƙara, yayin da na zaɓen fidda gwani na shugaban Najeriya za a fara shari'ar daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Honorable Ibrahim Bello Rigacikun ya bayyana man tasirin da wannan zai iya yi na yi wa kotunan saiti da ma ɗaukacin tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar.
Zai amfani ƙwarai da gaske kuma zai tasiri saboda kotuna za su samu proper direction, wato za su samu sanin cewa za a iya shigar da ƙara irin abin da ake so a shigar a kotun ka, an riga an sabunta, an san cewa za ka shigar da irin wani ƙara a nan, ba za ka shigar a nan ba. Da wani ma zo shigar da ƙara, alƙali je yanke hukunci a zuwa turuwan cewa ainihin tun farko ma bai da abin da kira hurumi, me yasa ya karɓi ƙaran ba, an riga an ɓata lokaci. Kuma duk shari'ar da ake na 'yan siyasan nan a lokacin zaɓe yana da wa'adi.
A yan watannin nan dai ana nuna damuwa akan yadda kotuna suka zama wani dandali da 'yan siyasa ke amfani da shi domin biyan bukatun kansu ba wai don neman a yi masa adalci ba. Abin da ke haifar da rudani ga tsarin siyasar Najeriya da zai shafi dimokuraɗiyyar ƙasar kanta. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai na tsaro a tarayyar Najeriya, inda aka shiga fargaba a yankin tafkin Chadi. Bayan rahotanni da ke nuna cewa wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWA sun fara kwarara zuwa sassan Najeriya. Biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar Chadi ta ɗauka na rufe iyakokinta sakamakon tashin hankali da matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin. Wakilinmu na Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun barnar da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka yi wa ƙasar Chadi sanadiyar kai wani mummunan hari da ya halaka sojoji, ƙasar ta Chadi ta ɗauki matakai na fatattakar gungun mayaƙan tare da kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a bakin gabar tafkin Chadi ta ɓangaren ƙasar ta. Bisa wannan, ƙasar ta Chadi ta rufe iyakokinta da ke bakin gabar tafkin domin maganin 'yan bindigar da suka addabi sashen ƙasar, abin da ya haifar da fargaba da tashin hankali musamman a yankin Najeriya da ke da yawan mutane da ke harkokin kasuwanci da ƙasar Chadin. Bayanai daga yankunan da ke tafkin Chadi sun nuna cewa rufe iyakokin ya fara shafar harkokin kasuwanci da zirga-zirga da rayuwar al'umma. Madubukar ɗaya ne daga cikin mutanen da ke garuruwan kan iyakoki, sun bayyana halin da ake ciki.
Chadi ta riga ta rufe iyakanta da Najeriya, yanzu haka tara ta farmakin 'yan Boko Haram ɗin kuma su kuma sai shigowa suke yi Najeriya. Yanzu haka mutanen hankalin su ya tashi matuka, yanzu zirga-zirga kuma ya tsaya cak. Yanzu kaya baya shigo Chadi, daga Chadi kuma baya shigo Najeriya.
Yanzu haka dai al'ummar yankin na bayyana damuwa kan yiwuwar karuwar hare-haren ta'addanci, kamar yadda Malam Muhammad Kamilu ya bayyana min.
Wannan rufe iyakoki da ƙasar Chad ta yi ya shafi al'amuranmu na yau da gobe, kuma ga wata fargaba da muke da ita na yadda sojojin Chad ke yakar mayaƙan 'yan Boko Haram ɗin suke shigowa Najeriya. Ya kamata gwamnati ta tashi ta tsaya haikan akan wannan abun, don barin wayannan mutanen su samu su sake a cikin ƙasar Najeriya zai iya haifar mana da damuwa sosai.
To sai dai wasu daga cikin shugabannin al'umma kamar Malam Abubakar Gamandi da ke zama shugaban masu hada-hadar kifi a bakin gabar tafkin Chadi sun ce babu wani sabon abu a wannan mataki da ƙasar Chadi ta ɗauka, tun da dama iyakokin na hannun ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP.
Babu wani ƙasa da yake tafkin Chadi yanzu wanda suka yi iyaka a tafkin Chadi, musamman ɓangaren Najeriya ko iyakoki na ɓangaren Nijar ko ɓangarorin Kamaru, inda dai a ce wannan iyaka ne na waɗannan ƙasashen wanda ƙasa ɗaya daga ciki take da ikon su bale ta ce ta rufe ko kuma ta buɗe. Wannan babu wata ƙasa a waɗannan ƙasashen da suke da iko da wannan iyakokin nasu.
Masana harkokin tsaro kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya sun nemi Najeriya ta ɗauki matakai na gaggawa domin magance tasirin kai tsaye ga yanayin tsaro a Arewa maso gabashin Najeriya, musamman ganin yadda mayaƙan ƙungiyoyin ta'addancin ke amfani da buɗaɗɗen yanayi wajen zirga-zirga da sauya sansanoni.
A tashi tsaye a ga idan wayannan mutanen an watsa su, ta ina za su shigo mana nan Najeriya? Za su shigo ta boda ne kawai wanda yake tsakanin Chadi da Borno, ko kuma duk inda Najeriya take da boda? A deploying duk wani abu, intelligence gathering din ne da kawo waɗansu sojoji da jama'an tsaro wanda yake ana iya tura su inda hujin yake ko kuma gap din yake ko kuma tsagon yake inda za a iya shigowa.
A nasu ɓangaren, jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da sanya ido tare da ƙarfafa sintiri a yankunan iyaka domin hana duk wani yunkuri na kutsawar mayaka ko kuma safarar makamai zuwa cikin Najeriya. Duk da matakan da hukumomi ke ɗauka, al'ummomin yankin tafkin Chadi na ci gaba da kira ga gwamnatocin ƙasashen yankin da su ƙara haɗin gwiwa wajen magance matsalolin tsaron da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma da ke fama da illar rikice-rikicen ta'addanci. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, kafofin yada labarai masu zaman kansu ne ke koka da matsalar rashin samun kuɗaɗen shiga, wadda ta samo asali a dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi bayan dakatar da wasu shirye-shiryen da suke gabatarwa, musamman ma waɗanda suka shafi sha'anin siyasa da tallace-tallace, ba tare da sama musu wata makoma ta daban ba. Wakilinmu na jihar Tawa, Iso Mamman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayan taron ƙasa ne a shekarar 1991, wato Conference National, aka samu izinin faɗaɗa muhallin kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu a ƙasar, irin su rediyo da talabijin har ma da mujallu, inda suke samar da ayyukan yi ga ɗaruruwan matasa. To sai dai kuma babu shakka kafofin yaɗa labaran na buƙatar kuɗaɗen shiga domin biyan buƙatunsu da ma na ma'aikatansu. A can farko dai suna samun wani tallafi daga gwamnati kamun a dakatar da shi a shekarun da suka shuɗe. Ko da yake babban kalubalen da suke fuskanta dai a yanzu tun bayan juyin mulkin shine hanyoyin shigar da kuɗaɗe bayan da aka rufe kungiyoyi masu zaman kansu da dama da suke hulɗa da su, da ma yanayin jam'iyyoyin siyasa waɗanda su ma ke zaman wata kafa gare su ta samar da kuɗaɗen shiga. Mataki ma na baya bayan nan shine tushe wata kafa ta tallace-tallacen magungunan gargajiya, duk da cewar gwamnatin ba ta aiki da su ta hanyar ba su kwangilar tallace-tallacen. To shin wai ko cikin wani yanayi suke aiki a yanzu? Mustapha Alhaji Abdu mamallakin wani gidan rediyo ne mai zaman kanshi a nan Tawa na cewa.
Ihe da ruwan ciki ake shan ruwan rijiya.
Wayansu da mun bayi ba ne suke ƙoƙarin ƙoƙarin su babu abin da za su ci kawai dan duka a ce su liƙe. An aka bi ka haya ba gidanka ba kake ɗaya wata 2, wata 3, wata 4, sai ka liƙe ka tsaye da komi da komi ka ce kowa ta yi nemi wani aiki. Ka ko an samu matsala, mutum kana da mutum 10 wani abu ko mutum 20 suna aiki kasanka, an tsaye da gidan radiyo tunda ba mu iya aiki yayi wata 2, 3 babu korala. Su ma kuma haya suke biya. An baka bari ma da Allah ne jalakta yanke ka, an babu wuta kuma babu aiki. Kai ba masu gidajensu ba, matansu ma sai sun ce musu aikin banza ne suke saboda babu kuɗi. To neman rahoto zaka ka bar rahoto a gidanka ko kuma ya dai a al'amarin wani suke.
A yanzu dai lokacin kafofin yaɗa labaran masu zaman kansu na cikin halin ni'asu, duk da rashin aikin da zai shigar musu da kuɗaɗen shiga. Ya zama wajibi su biya lokacin haraje-harajen da gwamnatin ta gindaya musu, abin da ke zaman wani ƙalubale, in ji Muhammad Rabi'u Saidu na gidan talabijin Labari mai zaman kanshi.
Kamar shi wanda ka zaman kai ne, kamar wanda ke da shago ne kwa. To in ya zamanto kenan kana buɗawa ba mai zowa ta ya zo ya sayi abin nan, ka gani kenan akwai matsala kwa kenan. Tunda an ka diba sai an yi aikin ne aka samu kwa. Ko gidan radiyon ma na gwamnatin ma ba ran da yake na gwamnati ne ba kwa. Su kan kansu yanzu an kace su ma da kansu su ɗauka ma kansu wannan abubuwan nan ba za su iya ba kwa. Muna gani shiru ne ko ina ka zaka shiru ne kwa. Tare da su ne muke surtu nan dai a nan dai jiha dai kwa, sai dai addu'a kwa.
Wannan yanayin da suke ciki ya kai ga aza ayar tambayar neman sanin komi ke manufar gwamnatin ga waɗannan kafofin yaɗa labaran masu zaman kansu, ganin yadda tuni wasu daga cikinsu suka dakatar da aiki tare da rufe kofofinsu, a cewar Bula Maligari, jagoran gidan rediyon Amfani mai zaman kanshi a yankin Maradi.
A yanzu a Maradi akwai radiyo mai zaman kanshi wajen biyar masu yin aiki, amma da radiyanni masu zaman kansu sun kai takwas, yanzu biyar kaɗai suka yi saura wanda suke da studio da suke program normal. Ta baya wanda ta rihe autan radiyo ne masu zaman kanta, wanda ba sai na faɗi sunanta ba, ita tarihi radiyon an cire anten, an cire komi, an tattara komi, an bar gida. Tun da haya ma ba a iya biya, ya za a zamana a yi aiki, balle a ba ma'aikata wani abu? Tunda aikin da ya kamata mu mu yi an maida ma 'yan rezo sosiyo. Kuma matsala su mahukunta su suke aiki da waɗannan mutanen wanda bai dace ba a yi aiki da su ko ɗaya.
Akwai dai buƙatar gwamnatin ta samar musu da mafita kamun su kai ga rufe kafofinsu, duba da yadda suke samun wasu sabbin kishiyoyi a yanzu, musamman masu amfani da yanar gizo a matsayin wani rukunin sabbin 'yan jarida na bayan fage. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan maiman abubuwan da suka wakana nahiyar Afirka wannan mako mai karewa tare da Muhammad Awal Balarabe.
Jaridun Jamus na ci gaba da mayar da hankali kan matsalar tsaro da ke ta'azzara a Mali, inda jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce masu kaifin kishin Islama da 'yan tawaye suna matsa lamba ga gwamnatin mulkin sojan Mali. Jaridar ta ce sojojin gwamnatin Mali da mayaƙan sa kai na Rasha sun fice daga sansanoninsu bayan da masu ɗauke da makamai da Abzinawa 'yan tawaye su ƙwace wasu garuruwa na arewaci, ciki har da Kidal. A lokacin da ta taɓo musabbabin nasarar da 'yan ta'adda na JNIM da 'yan tawayen FLA suka samu, jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce baya rasa nasaba da ƙawance da suka kafa da nufin ganin bayan gwamnati da ke ci a yanzu. Ita kuwa Faznet ta ce rundunar sojojin haya ta Rasha ta kasa kataɓus a rikicin Mali, inda ta ce masu ikirarin kare Islama da 'yan tawaye na neman hanyar hambarar da gwamnatin mulkin sojan Mali, amma Moscow bata samar da taimako da ya dace ba ya zuwa yanzu. A nata ɓangaren, Zeit Online da ake wallafawa ta yanar gizo na cewa Mali ta zargi wasu jami'an tsaronta da haɗa kai da 'yan ta'adda wajen cutar da ƙasa bayan jerin hare-hare da suka haddasa ƙwace ikon sansanin soja na arewacin Mali. Ita kuwa Die Tageszeitung ta yi sharhinta ne mai taken "Sudan da Habasha na gab da fadawa yaƙi", inda ta je Sudan ta zargi Habasha da kai hari da jirage marasa matuƙa a filin jirgin saman Khartoum, yayin da ita kuwa Ethiopia ta ɗora alhakin sabon rikici a yankin Tigray akan Sudan. Jaridar ta ce wannan take-taken yaƙin na ƙara haɗarin ƙaruwar yaƙin basasa da Sudan take fama da shi yanzu haka. Duk ma dai da cewa gwamnatin Habasha ta yi watsi da zargin da ta danganta da maras tushe, amma Sudan ta kira jakadanta Addis Ababa don tattaunawa bayan da ta zargi Habasha da daular Larabawa da zama kanwa uwar gami na harin birnin Khartoum. Die Tageszeitung ta ruwaito cewa ma'aikatar harkokin wajen Habasha ta mayar da martani mai zafi, inda ta yi ikirarin cewa Sudan na taimakawa 'yan tawayen TPLF da makamai da kuɗi, tare da zama maɓuyar sojojin da ke adawa da gwamnati. A shafukan Welt Online kuwa, batu da ya ɗauki hankali shine yunkurin da Jamus ke yi na neman ƙarfafa haɗin gwiwa da Morocco ta hanyar ɗibar ma'aikata masu ƙwarewa daga ƙasar. Jaridar ta ce a ziyarar da ya kai birnin Rabat, Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya jaddada damammakin tattalin arziki ga kamfanonin Jamus a wannan ƙasa ta Afirka, inda ya nemi su ruɓanya ɗaukar ƙwararrun ma'aikata aiki. Shi kuwa takwaransa na Morocco Nasir Burita ya yi kira ne ga kamfanonin Jamus da su haɓaka sa jari a ƙasarsa. Welt Online ta ƙara da cewa Jamus na son yin haɗin gwiwa a ɓangaren ƙera motoci da ɓangaren makamashi da kuma noma. Dama dai bayan Afirka ta Kudu, Morocco da ke yankin Maghreb ta kasance abokiyar.